Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To a yau ma muna nan a ci gaban tattaunawar mu tare da Aishatu Sulaiman wadda muka fara a makon da ya gabata. A karo na biyu, Malama Aisha, barka da dawowa.
Barka ka dai, an yi ni lafiya?
To lafiya lau, alhamdulillah Malama Aisha, alhamdulillah. To masu kallon mu, a yau hirar tamu za ta dora tare da Malama Aishatu Sulaiman wadda ta kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane, wadda sanadi dai shine kusan za a iya cewa yarta ce ta haihu ta je zaman da baro a jihar Naija, ƙarshe kuma ita ma dai wannan kaddara ta faɗa mata. To Malama Aisha, ya menene ya ci gaba da faruwa a wannan wuri?
A wurin da abin da ya ci gaba da faruwa, kullum sai an mana dukan tsiya a na gurin. Wallahi tallahi ba ƙaramin duka ba, wanda hankali na gaba ɗaya na kalla tashi ike yi. Ni kaina cikin wani yanayi nake a lokacin bacci ba na iya bacci saboda tashin hankalin da ke gurin. A nan gurin an daki mutane, bulta maka bulala 100, a yi maka bulala 200.
A mutum ɗaya?
A mutum ɗaya. To kin ga ko aya cikin tashin hankali muke. To a lokacin nan sai aka nemi waya a biya kuɗin fansa. A biya kuɗin fansa, na ce to waya ake ciki ne da mutane mai? Sai suka ce wai ai kuɗin ne ba a biya ba, ba za su sake mu ba.
O a lokacin kun ba da wannan lambar waya wadda za a nemi 'yan uwanku?
Akwai waya a hannun ita matar ɗaya a cikin wanda suka karɓa. Sai suka kirawo su. To ƴaƴan uwanku suna nan, mun kama su, sai kun biya kuɗi kaza.
Nawa a lokacin aka nema?
An nemi miliyan 4 da rabi. Sai aka yi ta ciniki, suka ce wallahi ba za su yadda ba sai dai miliyan 4. A haka dai, a haka dai aka ce dai miliyan 3.5. To ana cikin haka, to ni daman ba ni da lafiya, hankali na tashi, ne dinga birgima a nan gurin kamar zan mace musu an saboda operation ɗina, ba na cin abinci, ciki na yana ta wani iri. Da suka ga haka sai suka ce to malama waya, malama suke ce min, ni kuma ba malama bace gaskiya, ɗaliba ce. Sai suka ce min za mu sake ki, ki tafi.
To a lokacin da suke yunkurin su sake kin ki tafin, sun ga alamun kamar rashin lafiyar ya yi miki yawa ne ko kuma suna tsoron kake mutu a hannu?
Eh, sun ga rashin lafiyar yayi yawa kan lokacin da ba ni da lafiya gaskiya sosai, saboda ina ganin tashin hankali a gurin nan, a kashe mutane, a daki mutane, kullum sai ai bulala, maza a yi musu 50 50, mata a yi musu 20 20, kullum ne Allah ne da kullum sai an zane mutane. To tashin hankali na wannan yasa hankali na ya tashi, in kwanta in kasa bacci. Ba ma waye zai iya ma bacci a nan saboda tashin hankali? Ai ba zancen bacci ma. Kana cikin irin wannan, cikin jarabawa ta Ubangiji. Wallahi tallahi bacci zan yi haka zai kamar zai ɗauke ni, na zan sai in firgigi in tashi. In tashi. To a lokacin da suka ce to bari su sallame ni, ni ko ban su nemi kuɗi na ma su sallame ni tunda akwai wasu
Wato ko da ba a kawo kuɗin ba, sun san za a haɗo naki gaba
ɗaya ɗaya a taho da shi. Sai suka ce bari su sallame, suka ɗauko ni su huɗu manyan su.
Amma kafin ku fito ɗin, kin yi maganar abinci a wancan makon. Shi abincin ana ba wa mutane su ci su ƙoshi ko kuma kawai dai ana ɗan
Wallahi ba da yawa, san wa ake ba, wani abinci ake bayarwa ba, abinci ne gashi kazaman me yanda aka dafa shi ba baka sani ba. A ɗauko a ce muku ku ci, a tura muku, ana wulaƙanta ku, ku gama a dake ku, abinci a diddiga muku a hannu, ko a gasa doya na Naija ɗin na irin guntayen nan, sai a zo a wurga muku shi wulaƙance a ce ku ci.
Kamar ana bayarwa sau nawa a rana?
Wallahi sau ɗaya ne, sau ɗaya ne, tun safe aka bayar, ba za a kuma bayarwa ba.
Sai wani gobe da safe.
Sai gobe da safe. Amma bulala kan ana cin sa. Kuma sannan idan suka ƙayoyi, ni kafafuwa ta ma kumbura suka yi saboda ƙayoyi.
A wurin?
A gurin nan wallahi, saboda kwanciya duk jikina ƙaya da hijabi na gaba ɗaya duk ƙaya ne. A haka muke kwanciya cikin wannan ikon Allah na jeji da ya gina a nan gurin. A nan muke kwanciya, muke rayuwa, mu yi alwala, mu yi sallah, mu tashi.
O sannan barin ku ku yi sallah. Amma su ɗin su suna sallar?
Su eh to a cikin su dai na ga mutum biyu suna sallah, amma sauran ne ban gani ba. Mutum biyu na gani suke sallah. Su ma wannan suna zuwa duka ne ban sani ba, amma na ga dai sai su ɗau buta suna su ce bari su yi sallah. Mutum biyu na ga, amma sauran sun fi su 200 a Naija ɗin na a sannan. Wallahi Kwarai, da bindigogi, kowanne yana riƙe da bindigogi da adda.
A wurin da aka kai ku? To a wurin da akwai gidajensu ne ko kuma kawai iya zallar mutane ne suke
Wallahi zallar mutane, jeji ne kawai suka je suka shimfiɗa abu suke aje mutane, sai irin ɗakunan suka kori mutane a wasu ƙauyuka irin haka suka kori mutane, ya zama har da gidan shuri ma ya zama waye abu dai a nan suke tusa mutane su ce wasu shiga.
A gidan shurin?
Eh.
Part Fafake shi suka yi ko menene?
Ba fafake shi suka yi ba, kawai dai sai su ce a kewaye, mutane su kewaye su je su zauna A wurin.
a wurin.
Wallahi tallahi, ai azaba kan mun ci shi wallahi, sai dai godiyar Ubangiji. Wallahi Allah, kafafun nan nawa har yanzu da kaya a ciki. Wallahi tallahi, sai da aka mun allura na sha ruwa leda wajen huɗu a asibiti na fito.
Kafin da kika fito. To mu koma batun sun ce ke din suna son su sake ki. Me ya ja hankalinsu da suka ji suna son ke su sallame ki?
To ni gani ne kamar kiran Allah nake ta musu kullum a gurin, ina kiran Allah. Tunda suka kama ni Allah nake kira a gurin, bana wani shi. Su ko ne sun zauna suna addu'an ba sa yi, ban sani ba.
Wato kina ganin addu'a ki ta yi amfani?
Gaskiya addu'a ta yi amfani, wallahi addu'a ta yi amfani sosai, na yadda. Wallahi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tunda suka kama ni wannan ita ce a bakina. Wallahi tallahi, kuma na ga ta yi tasiri sosai. Suka ce za su salame ni, suka ɗauko ranar sai suka to su huɗu manyan su gaba ɗaya wa zuwa tafi da ni, a fita da ni cikin nan gurin, saboda na zume musu kaman abun nan a gurin na ta addu'a.
Wato sun zama kin zame musu kamar alaƙaƙai. Su wannan addu'a da kike kira ta dame su.
Ba. Sai wanda ya ce a tafi da ita da Allah, sai aka zo aka ɗauke ni, aka tsora ni a mashin, aka tafi da ni fi, sai ga sun je sun ajiye wani gurin, suka ajiye nan ma jeji ne, ban san inda zan dosa ba.
A'a, da suka fito da ke ba gida suka kai ke ba?
Gida ai ba za ka ga gida ba ma a nan. Jeji suka je suka ajiye ni wani jeji, suka ce miki wannan hanya in ta tafiya ta tafiya, ina tambaya ba ga mutane ba a nan, sai na yi tafiya sosai sannan ga wani gari, ina ga wani in tambaye shi inda zai fita, zan fita a kai ni garin da za ni. Na ce to akwai Allah. Da suka bar ni suka ɗauko kuɗi wayan karɓi 5,000, na ce ba na so.
5,000 ɗin me?
Eh, na ce ba na so, ko zan hau mota, ina ga mota, na ce ba na so. Ba ki so? Na ce ba ni so. To saduwa alheri.
Su dai suka ajiye ki?
Suka ajiye na nan. Ni kada da na tsuguna sai na yi taimama, sai na yi addu'a, sai na yi ɗaura, na yi taimama, na ɗaura alwala, sai na yi sujjada, sai na sallah raka'a biyu, sai na gaya wa Allah, na ce ya Allah ka kai ni gida lafiya, an da rabon in mutu a nan guri, ya Allah ka haɗa ni da mutanen arziki wanda zan faɗa hannunsu. Allah kar ka bar ni a cikin jeji na namomin daji su cinye ni. Wallahi ba kya jin kowa a jejin nan, sun so ina jin a kashe na hanya ko in mutu. Kawai da na miƙe na yi addu'a, na karanta Falaki da Nasi, na tattofa a jikina, sai na miƙe na dinga tafiya. Kafata ba na iya tafiya su kafata babu takalmi, a wahala kamar wata mahaukaciya, babu takalmi, hijabi ya duku duku.
Kwanan ki nawa a lokacin da suka fito da ke?
Kwana na 11.
Ke biki ma daɗe ba sosai.
Eh, kwana na 11. In gaya miki muka miƙe.
A lokacin da suka ɗauko ki a babur zaki su taho da ke, kun kai awa nawa akan babur ɗin a tsammanin ki?
Tun da ina jin na yi sallan ƙarfe 5:30 ko 6 ne, wallahi suka fito da ni, ba ni suka kai ni da za su ajiye wannan, jin ya kai awa 3 suka ajiye na wannan jejin. Nan ma wannan jejin da suka ajiye ni ashe babban tafiya ce. Da na miƙe gonaki na rinka tafiya, na dinga tafiya, na yi wannan addu'a, na rinka tafiya, na gaji sai in zauna.
Ke kaɗai a jejin, ba kya haɗuwa da mutane?
Ba na haɗuwa da kowa, sai daga can da Allah ya kawo min ɗauki, jiri ya kwashe ni haka, ina neman ruwa in sha, wani maƙogwaro na ya bushe. Sai Allah ya kama wasu, wata mata da mijinta da ɗansa akan mashin za su zo cire gyaɗa a nan jejin. Sai suna gudu na, nima ina gudun su.
To kowa tsoron tsoro ake.
Tsoron tsoro. Sai suka ce a'a sun gudu can, ce dan Allah ku taimaka min da ruwa in sha, ko zan mutu, ku bani ruwa. Sai suka dawo baya, sai suka ce kai akwai walakin wani abu a nan. Suna da matar ta ce menene? Sai ya ce kin ganin yankin nafi ne suka kama mu yau kwana, ina kuka. Can sai ashe wanda magana nake yi ta ɗauko motina da ruwa za ta bani. Kawai ashe na faɗa jikin, ashe su ma na a jikin matan nan. Ban tashi ganin kaina ba sai a asibiti wani gari wai shi Karaku. A nan aka kwantar da ni.
Su suka kawo ki asibitin?
Isa wannan matan da mijinta da ɗanta suka kawo ni asibiti, ruwansu na roba suka ajiye mu. Kawai sai na ga 'ya'yata irin nan da 'yan uwanta duk sun zo garin.
A'a, ya aka yi suka samu labarin?
Barayi da suka sun sako mutum ɗaya ta ƙaraso. Kin gane? Sai suka ce ta ƙaraso, mu ba ganta ba har yanzu.
Wato bayan an fito da ke
sai suka buga musu waya, suka ce a kawo kuɗin fansa, sun sako ni. Sauran kuma sai an ba da kuɗi. Sai suka ce to ku sako wata ce a cikin su domin sako mutum ɗaya. Sai suka ce a ba su waya su yi magana da Ita ma ya ce eh, an sako wannan maman yare da ta haihun nan, ita aka sako. To shikenan, to bata san gari ba ko ina za ta je ta faɗa.
Allahu a'lam.
Suka ta jimami. To a nan sai suka yi ƙoƙari suka haɗa wannan kuɗin miliyan 2, sai suka tura musu. Sai suka ce ba za su karɓi miliyan 2 sai an ciko.
A lokacin.
Sannan a sako sauran.
Ke kuma ga ki can a asibiti.
Asibiti. To a daga nan sai aka buga waya, shi sarkin garin na Karaku ɗin sai buga waya a nan Karaku ɗin na wannan, ya sunan garin nan, an Kagara. Sai ya buga ya ce akwai mutanen da ake ta neman kuɗi a fanshe su. To an kawo mutum da ya gata na a asibiti. Sai suka ce yau, sai suka dandazo, sai suka taho guri na a mota.
Sai aka ga ke.
Sai aka gani ce, sai su kwanta, ita ta zama tana ta cire min kaya a kafa ta, ni ban ma sani, sai farka ne na gansu.
To kafin mu ji abin da yake a kan gaba bayan Malama Aisha ta farka, kada dai mai sauraro ka manta, shirin Madubin Afirka kake saurara kai tsaye daga nan tashar Madubin Afirka, wanda ke zuwan muku a shafukanmu na sada zumunta da ya haɗar da YouTube, X, Instagram, Facebook da ma TikTok, wanda a yau muke tattaunawa da Aishatu Sulaiman. Kada ku matsa ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama Aisha, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, barka ka dai.
To bayan kin farka a asibiti, kika tarar da yan uwanki sun zo, har ma waccan yarinya take da kika zo ma zaman jego ana ta ciccire miki kaya a asibiti. Yaya kuma kika tsinci yanayin lafiyarki?
Wallahi na sha wahala gaskiya, domin ka sai da na kwanta asibiti na dawo Kano ma, sai na kashe kuɗi akan Kafin dawo sai da aka biya kuɗi a asibiti.
Kafin ki dawo Kano.
Aka biya kuɗi, sannan ko kafin lokacin ma an turo kuɗi a haɗa nan a tawo musu da shi na fansan nawa.
Wato
da fili na.
Filin dama kina da fili?
Eh, na sai fili na yarinya wanda an tashi auren ta za a siyar a yi mata aure da shi. Nan ma sai da aka siyar da shi aka tura kuɗin da wasu sutura ta duk aka siyar aka tura kuɗin.
Kayan jiki na sawa.
Eh, na sa turamin zanuwa wanda ba ɗinkawa kala ko biyar ne aka haɗa aka siyar aka haɗa.
Shi filin naki an siyar da shi ya kai nawa?
Saboda a gurguje ne wai 180,000.
Filin babba ne?
Wallahi 40 by 40 ne, wallahi tallahi, wallahi.
Amma kuma aka siyar.
Aka siyar aka haɗa, wallahi.
To bayan an siyar da wannan fili, kusan za a iya cewa an hahaɗa an ganganta da yan uwa da abokan arziki, an samu kin dawo gida, wanda ke kusan za a iya cewa an ma kai tsaye ba a biya naki kuɗin fansar ba.
Nasu aka ƙara aka biya nasu.
Ki ɗaga murya.
Nasu aka baya, tunda an kai kuɗin ni kuma an sallamo, sai aka haɗa da nasu aka fanso su.
Na'am. To kwanan ki nawa a asibiti a lokacin?
Kwana na 7.
Aka sallame ki.
Aka sallame ni.
To kin ci gaba da zama a jihar Niger?
Wanda aka sallamo ni ranar na bar garin, ɗana ya rako ni.
Ba ki ƙara kwana
ba, ba zan kwana a garin nan ba. Na shi ya wahala, nace ba zan kwana a garin nan ba. Nace a saka mata ɗada suka da mota suka taho da ni. Ki tsaya a miki da za a sayar doya zo, nace wani doya, Allah ya kiyaye.
Doyan ma ba ki
Ba na ci. Suka yaran suka yi ta dariya, sai daga baya suka zo gani na a Kano.
Na'am.
Wallahi tallahi aka tattara aka sallamo ni na taho.
To bayan Bayan kin zo Kano, ya rayuwa ta ci gaba da gudana?
Kano suka kawo ni yaran.
Yaya tunanin abin da ya faru da ke? Yaya lafiyar kwakwalwarki? Kin kai wani lokaci kina kasa bacci da sauransu?
Wallahi na kwanta haka sai in dinga tunanin kamar gani a gurin gallan bindigogin nan da za a kewaye ka da kai. Sai dai kawai dai ƙarfin imani, wata ran sai in ce ke jarabawa ce kawai, bari in fita harkar wa'annan mutanen in ta addu'a. Da na kasa bacci ma, sai na zo kuma kawai na dinga bacci na dai, sai in yi addu'o'in tattofa kusurwa, sai in kwanta in yi bacci. Amma ji na yi kamar a takure nake wallahi.
Amma lokacin da aka dawo da ke Kano, ba ku je asibiti ba?
Na je asibiti, amma sai ai nan asibiti ma aka ce kuma aka ce kalau nake.
Ba ki da wata matsala?
Ba ni da hawan jini, ba ni da komai. Amma jini na ya hau a sanar aka kawo ni asibiti, amma ya sauka.
A lokacin?
A lokacin ya sauka gaskiya.
Na'am. Biki je ko kundu wurin asibitin, wato ko likitan ƙwaƙwalwa ko wani abu, sakamakon yanayin tsoro da fargaba da sauransu?
Na je don ai check up, aka ce lafiya lau. Na ce to alhamdulillah.
Sai dai wannan fargabar.
Fargaba dai dinga yin shi dai har haka dai Allah Ubangiji ya kawo min ɗauki. Yanzu in ba in na ji an kama wani ma hankali na tashi yake.
Kafin ka je tashin hankalinki in kin ji an kama wani, ya kika zo kika tarar da yan uwa da fargabar da suka shiga da sauransu?
An shiga fargaba kan koke-koke. A ta 'yata take to sai da ta zo ta tabbatar ta rungume ni, ta ganni, ta ji sanyi a ranta. Sannan fargaba kan an yi shi sosai, wallahi tallahi. Ta zo ta ce kai bari in rungume ki, wai miji yana cewa ki bari miji, ta ce a'a ba ni kuɗin mota kawai in tafi in duba ta. Ta zo ran da na taho na ce musu gani nan na taho, aka ce musu gani nan na taho daga can, sai ga ta na ita mata Ai abun sai godiya.
Kano kike?
Ji na ne na ce to ashe zan iya dawowa kenan.
Wato da kin fidda tsammani.
A gaskiya na fidda tsammani saboda kashe-kashen da ake a gurin da azaban da ke gurin na, wallahi na fitar da rai gaskiya, gaskiya na fitar da rai saboda su wannan mutane na ta za a kashe su suma, saboda an musu duka a nan gurin har idan wata baya buɗuwa ma.
A lokacin.
A lokacin wallahi tallahi har na bar gurin idan ta ɗaya baya buɗuwa saboda duka.
Yaya labarin 'yan matan nan da kika ce an haɗa har da su?
An hada hada su, amma ana dawowa cikin hukuncin Ubangiji an aurar da su.
Su biyu?
Eh, su biyun, su Maryam.
Malama Aisha, kin ce kin kwashe kwana 11 kafin a sako ki. Yaya za ki kwatanta tsananin wannan kwanaki 11 da kika shafi?
Tsananin wahala kai zan kwatanta kai, wallahi tallahi na gaya miki, wallahi ban yi zaton zan dawo ba saboda cikin tashin hankali kawai dai addu'a kawai nake yi ko ta ina, amma wallahi ban yi zaton zan dawo gurin nan ba. Gaskiya na fidda rai wallahi wallahi saboda wahalar da ke gurin nan. Ko maƙiyina kan Allah ya kai shi gurin nan, gara yana gani na ina ganin sa. Akwai wani dattijo kuwa wannan duka da suke masa wallahi sai na kusa suma a gurin nan, jini yana fita bayansa, yana ku yi haƙuri, wai sai ya kawo miliyan 100 ya ce wa 'ya'yansa ya musu magana. Ni da wannan tsoho ko a raye ko a mace Allah masa ne. A gabansa kuma haka za ka ɗauko shi, ba gurin maza muke ba, amma sai da aka ɗauko shi wai don muga tashin hankali.
Aka kawo muku shi.
muku Dukansa.
Yanzu ba yaya rayuwa ke take?
Rayuwa ta ga yana danna ta gwagwarmaya dai, da ina dan aiki na, yanzu gashi neman jarin ma nake dan in fara wani abubuwa, abu ya in ka kamo nan, in ka kamo nan sai ya saki, in ka kamo nan sai ka saki. Wallahi abubuwan dai sai godiya.
Yanzu kin kai kwanaki nawa ko shekara nawa ko watanni nawa da dawowa gida?
Zai yi shekara 2 haka ko 3.
Yanzu za ki kai shekara 2 da dawowa.
Eh, da dawowa.
To, wane kira za ki yi ga al'umma na su kula da yanayin zamantakewa ta yau da kullum domin kaucewa fadawa hannun irin waɗannan miyagun mutane?
To, ni dai mutane dai su yi hankali da mutane kowane iri ne, saboda mutane ke ganin nan wani akwai informer za su ga sun ce an yi bako a gari, za su turo su ce a kaza. Shi sa su yi hankali da zuwa irin wannan kasa, wannan gari da ake cikin wannan abubuwa, su yi hankali su kiyaye, saboda kana shiga garin sai an ce wani bako ya zo.
Ni Malama Aisha, kowa ya zo wannan teburi sai ya yi batun wannan informa.
Wallahi su ne, wallahi su ne, saboda ni mu kaina ma cewa aka yi wata bakuwa ta zo, ba san daga inda ta je ba, amma tana garin. Aka ce wai na zo, sannan kuma wai akwai wani kuɗi da aka kawo wai garin na sabis, shi aka biyo wai miliyan ko nawa. To kin ga maganganu irin wannan informa ɗin su za a kiyaye, kuma suna gurin nan fa abinda duk ake ana gaya musu.
Kin taɓa ganin su wani daga cikin informa ɗin ko an nuna miki?
Ban taɓa ganin su ba, Amma na tsorata da wani da ke kusa da gidan da aka kama ni, shi ma bafullatani ne. Na ce ku kuna zaune da wannan, kun san ko waye shi? Waye sun daɗe da shi. Na ce to ku kiyaye shi. Na ce domin kuwa irin wayannan baka san waye su ba. Baka san waye su ba. Maganganu za ka rinka ji, "Za mu je kasuwa mu ji kun ce za ku kai za ku kama barayi, to mu ne barayin, ga mu nan." Za su ta faɗin maganganu fa barayin ma.
A cikin gari?
Na rantse da girma, a nan cikin nan gurin in mun ce ku ce ku ne za ku kuna wucewa, kuna wucewa da ruwa, kuna kallon kuna barayi barayi, to ga kuna hannun barayin. Duk abin da kuke muna sani. Kasuwa muna shiga, muna shiga mu yi wa'azi, muna shiga mu yi waye. Nace to Ubangiji Allah ya kama da ɗauki. Duk suna faɗa. Kisa mutane su yi hankali da irin mutane baka san su ba, ka jawo su a jiki, baka san waye shi ba. A ta matan ma akwai informer.
A cikin mata ma?
Eh, akwai, akwai wallahi. A kiyaye, wallahi a kiyaye sosai. Ina ba mutane shawara su kiyaye, wallahi tallahi. Kana da guri kana jin ana faɗin magana, ka rasa daga inda suke ɗauko maganganun.
Kuma abin haka ne an yi?
Wallahi haka ne, wallahi haka ne.
Kuma sai dai ku ji shi a kunnen
ji su a kunnen su. Kai da kai zaune gurin baka san me aka yi ba, amma sai dai ka ji.
Kisa Allah kai mana magani.
Amin ya Allah.
Ba za mu iya ba, Allah kai ma iya mana.
Amin ya
Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka tsare mu, ka tsare kowa ma.
Amin ya Allah.
Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi Wasallama. To masu kallon mu, kusan za mu iya cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da Malama Aishatu Sulaiman, wadda ita matsalarta zuwa jihar Neja ne, wanda ta je wurin wankan mai jego, sai kuma wannan kaddara ta hauta. To da fatan kamar yadda ta faɗa, al'umma za mu dinga kiyayewa kuma mu dinga sanin su wane ne abokanan zamanmu, da wa muke mu'amala, su wane ne ke tare da mu.
Ke mu'amala.
Da fatan za a kiyaye. Halimata Abdullahi ke cewa na bar ku lafiya.